Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha. Ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe don ƙarin kuzari da kuma sanin yadda za ku ci nasara a cikin rayuwarku. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, to muna haɗuwa duk sati domin ci gaba a wannan tasha da samun bidiyoyi masu amfanarwa a cikin rayuwa da kuma taimakawa wajen yin nasara a kowane ɓangare na ayyukanku. Domin yin abota da mu, kai ma ka danna subscribe a wannan tasha da alamar ƙararrawa. Na san da kuna cikin duhu mai kauri wanda ya sha makance ku, ya zamo hijabi mai nauyi da kuka kasa janyewa domin isa zuwa ga nasararku. Ku sani a kowane tako na nasararku akwai ƙalubale. Kar ku zamo masu canza tafiya koyaushe don kawai kun rasa abokan dafawa. Kafin ka fara yin abota da wasu, da farko dole ka zamo abokin kanka. Ku sani nasara za ta kasance a hannunku ne kawai lokacin da kuka fara neman haka. Don haka ku tafi kawai, taku kaɗan ne ya rage, ku tunkari duk wani ƙalubale. Samun faɗuwa a cikin aikinku ba shi ke nuna rashin nasararku ba. A'a, ja da bayanku bayan faɗuwa shi ne rashin nasararku. Duk wata jarabawa da za ta zo a wajenku, ku yi amfani da kibiya mai kaifi da ake amfani da ita lokacin tsanani, shi ne haƙuri. A duk wata matakala da za ku hau, akwai jarabawa, akwai magauta. Ku kau da kai ga batutuwan mutane, ku zamo masu tarbiyya a cikin mu'amala. A yau zan ba ku labarin wani bawan Allah da ya yi nasara bayan gwagwarmaya mai tsanani da ya sha. Yanzu ka ɗauka cewa ka nemi shiga jami'a har sau biyu amma baka samu dama ba. Daga nan ka haƙura, ka nemi aiki har sau 30 amma ba aikin da aka ɗauke ka. Ka ga dai ma wannan ba za ka iya ba, sai ka ce bari ka je ka taimaka wa ƙasarku, kamar ka zama ɗan sanda ko wani abu dai haka, kawai don ka taimaka wa ƙasarku don Allah ba tare da an baka albashi ba. A nan ma aka ce ba a son ka. Yanzu idan kai ne, wani mataki za ka ɗauka? Wannan ƙissar haka ta faru da wannan bawan Allah, amma daga ƙarshe ya yi nasara akan abin da yake so. Amma bari mu ji cikakken tarihin shi. Shi ne mai kamfanin Alibaba, ko kuma mu ce mai shahararren kamfanin da kuka fi sani da AliExpress, wato Jack Ma. A ranar 15 ga watan Oktoba a shekarar 1964 aka haifi Jack Ma a wani ƙauye mai suna Hangzhou da ke ƙasar China. A familin su ba su da yawa, ina ga su yara ba su wuce su uku ba. Ga su familin nasu irin family ne na talakawa, irin family ne wanda idan yaro ya taso zaka ga family ne wanda dai ba su da kuɗi haka sosai, wanda zaka ga idan yaro ya taso zai ɗan sha wahala ta rayuwa da dai sauransu. Haka Jack Ma ya taso a cikin irin wannan rayuwa ta wahala da sauransu. Jack Ma ya fara karatun firamare a ƙauyensu, inda ya rubuta jarabawar kammala firamare har sau biyu, amma yana faɗuwa, wanda ya yi sanadin sai da ya maimaita makarantar firamare har sau biyu saboda faɗuwa da yake yi. Amma a haka ya haƙuri har ya samu ya kammala, domin ya kasance tun yarantarsa duk abin da yake so zai iya ƙoƙari duk wahala domin ya ga ya cimma wannan burin nasa. Daga nan ya tafi domin fara karatunsa na jiniya. Ya ci gaba da karatunsa a makarantar gaban firamare. Ita ma makarantar sai da ya maimaita ta har sau biyu saboda faɗuwa da yake yi. Idan ka duba rayuwarsa, za ka ga mutum ne wanda bai cika samun nasara a rayuwarsa ba. Bayan ya samu ya kammala jiniyansa, a lokacin shekarunsa ba su wuce 12 ba. Daga nan ya yi tunanin ya kamata ya koyi Turanci, don haka sai kawai ya fara koyon Turanci kamar yadda mutane suke koyo a littafi da kallon fina-finan Turanci da makamantansu. Yadda ake koya dai ba sai an shiga makaranta ko an biya kuɗi ba. Ana a cikin wannan yanayi a shekarar 1972 sai shugaban ƙasar Amurka na wancan lokaci ya kai wata ziyarar aiki a ƙauyen su Jack Ma da ke ƙasar China. Daga lokacin masu yawon buɗe ido suka fara ziyarar wannan ƙauye akai-akai saboda ziyarar da shugaban ƙasar Amurka ya yi a wannan ƙauyen. Hakan ya sa Ƙauyen ya yi suna sosai, 'yan tourism suka ci gaba da shigowa lokaci-lokaci, ma'ana 'yan yawon buɗe ido. To sai Jack Ma ya yi amfani da wannan dama ta shigowa da 'yan yawon buɗe ido, zai tashi daga gidansu ya yi tafiyar mintuna 40, ya je hotel-hotel. Tun ƙarfe 8 na safe yake tafiya, ya je hotel-hotel ɗin da waɗannan mutane suke, yana yawo tare da su domin nuna musu gurare, kamar irin ya zo da su yana nuna musu nan shine kaza, nan shine kaza. Wannan aiki biya ake, amma shi a kyauta yake musu domin kawai ya ƙara gogewa a turancinsa, turancinsa ya zama ya yi kyau sosai. Haka ya kwashe tsawon shekaru 8 yana wannan aiki. Daga nan ya koma domin ci gaba da karatunsa na secondary. Haka shi ma cikin ikon Allah da jarabawa da waye dai, Allah ya taimake shi har ya samu ya kammala karatunsa. Bayan ya kammala karatunsa na secondary, sai aka zo matakin jami'a. Bayan takardunsa na kammala secondary sun shigo hannunsa, daga nan ya fara neman admission a jami'ar Harvard ta America. Ya nemi jami'ar Harvard ta America har sau 10, amma ko sau ɗaya bai samu ba. Ma'ana ya nema ya faɗi a wannan shekara, a wata shekarar ma ya sake nema, a wata shekarar ma ya sake nema, har sau 10. Kun ga kenan za mu ce shekara 10 kenan, amma ba lokacin da ya samu ko sau ɗaya. Daga nan ya haƙura ya ce bari ya nema a cikin manyan jami'o'in ƙasarsa. Nan ma sau uku yana nema, ya rubuta jarabawa a wannan shekara ya sake rubutawa har sau uku, amma bai samu ba. Ya ga na birnin ma bai samu ba, sai ya haƙura ya dawo a jami'ar da take ƙauyensu. A nan ya yi nasara ya samu admission, ya fara karatunsa har ya kammala digirinsa. Bayan cikin ikon Allah ya kammala karatunsa na jami'a, da dai irin rayuwarsa ta rashin nasara da sauran waye dai haka har ya samu ya kammala, ya haƙura da juriya da dagiya har ya samu ya gama digirinsa. A nan ya zo matakin neman aiki. Ya fara neman aiki ko ina ya shiga, ko ina ya shiga, amma duk inda ya je ba za a ɗauke shi ba. Duk aikin da ka san ana iya nema, har gadi ya nema, amma bai samu ba. Ana haka sabon kamfanin abinci na Amerika da ake kira Kentucky, ko kuma wanda mutane suka fi sani da KFC, suka isa ƙasar China suka buɗe reshe a can. Daga nan Jack Ma ya ga ya kamata a ce ya je ya apply. A nan suka yi apply kusan su 24, aka ɗauki mutum 23 amma ban da shi. Shi ne aka ɗauki mutum 23, aka ce shi kaɗai ne bai dace ba, domin haka ba ɗauke shi ba. Daga nan ya haƙura ya jure ya ci gaba da neman aiki. Daga nan shi da abokansa su biyar suka yanke shawarar cewa za su nemi aikin ɗan sanda domin kawai su taimaka ma ƙasarsu kyauta ba tare da an ba su albashi ba. Suka je su kusan su biyar, a nan ma aka ɗauki mutum huɗu, aka ce shi bai dace ba. Abin da zai baka mamaki shine wannan ɗan sandan fa ba ya je don a ɗauke shi a matsayin ma'aikaci ana biyan sa albashi ba ne, a'a. Kawai ya je don ya taimaka wa ƙasarsa ne a kyauta, amma aka ce ba za a ɗauke shi ba. Daga nan ya haƙura ya ci gaba da nema a wasu gurare. A shekarar 1995 Allah ya taimake shi ya samu tafiya ƙasar Amurka a matsayin zai yi wani aiki na fassara, kamar irin fassara daga yarenka zuwa wani yare. To shi zai yi daga yaren China zuwa Turanci. Bayan ya je Amurka, a nan ya fara haɗuwa, ko mu ce a nan ya fara ganin kwamfuta a duniya. Kasantuwar a wancan lokaci kwamfuta ta kasance a ƙasarsu ta China sai irin manyan masu kuɗi haka ko manyan mutane ko dai manyan kamfuna su ne suke mallakar kwamfuta. Shi kuma ko babbar jami'a bai je ba, ba a maganar irin manyan ma'aikatu, a'a, ko da ma babbar jami'a bai je ba, ballantana ya ga irin abubuwa na zamani da makamantansu. Bayan ya haɗu da kwamfuta, kalmar farko da ya fara dubawa a cikin kwamfuta ita ce kalmar giya. Abin zai baka mamaki, da ya duba ya bincike iya bincike, amma sai dai ya ga kalmar irin ta Russia ko irin kalmar Turanci ko wani yare dai can daban, amma ko kalma ɗaya da aka yi bayani da yaren China a intanet bai samu ba. Wannan abin ya bashi mamaki sosai, a ce irin ƙasar da take da yawan mutane fiye da kowace ƙasa a duniya, amma a ce babu ko kalma ɗaya da yaren waɗannan mutane a kan intanet. Kawai sai kishin ƙasarsa ya shigo shi, sai ya fara tunanin bari ya buɗe website domin yana zuba bayanai da yaren China.
Ta yadda masu shiga intanet idan suka yi wani rubutu haka da yaren Cananci su ga yaren China ya bayyana. Duk da kasancewar wannan website da ya yi a wannan lokacin irin bai yi kyau sosai ɗin nan ba yadda ake buƙata, amma duk da haka ya ci gaba da ayyukansa na programming, tunda a lokacin ba masu irin wannan tunanin, ko mu ce ba masu irin wannan aiki. Kawai sai al'amarin ya fara buɗuwa, sai ga al'umma suna so su gansa, suna so su ga bayanai game da website ɗinsa. Sai ya gano ashe abun fa irin fikirar intanet fikira ce babba. A ƙarshen shekarar 1995 ɗin, a wannan shekarar ya samu dama shi da matarsa da ɗan wannan abun nasu suka haɗa kuɗin da ya kai dala 20,000. Daga nan suka yanke shawarar su buɗe wanda za su riƙa amfani da shi suna zanyo wa mutane website. Misali, idan kana da kamfani ko ofis ko wani kasuwanci haka, za ka iya neman su ta cikin wannan website ɗin, domin a lokacin ba ma fikirar irin application ko wani abu mai kama da haka. Bayan sun buɗe wannan website ɗin, suka saka masa suna China Yellow Page. Ya ci gaba da gudanar da ayyukansa a wannan website ɗin, sai ya ci gaba da samun ɗaukaka ga jama'a da sauran mutanen gari da sauran abubuwa. A tsakankanin shekaru 3 da buɗe wannan website ɗin, sai da ya haɗa kuɗin da ya kai dala 800,000, ma'ana a miliyan 1 saura dala 200,000. Ya ga kuɗi masha Allah, irin kuɗi dai da yawa haka. Kawai sai tunaninsa ya fara canzawa, irin ya za a iya bunƙasa wannan abin nasa ya kai mataki babba. Bayan wannan ci gaba da ya samu, bayan ya sake koma America, sai ya fara tunani ya za a iya fara gasa da irin su Amazon da irin su kamfanin eBay da sauransu, su ma dai ya kasance akwai irin su a ƙasarsu ta China. Daga nan ya fara tunanin ya buɗe kamfani irin wannan. Yana cikin wannan tunanin, yana zaune a jihar Francisco ta America a wani shagon shan kofi. Sai ya tare irin ɗaya daga cikin masu ma'aikatan gurin, daga cikin masu irin kawo wannan kofi ɗin, yake tambayarsa menene ra'ayinsa a kalmar Alibaba. Kawai sai ya bashi fassarar da yake so, irin ya nuna masa a kalma ce mai girma ko wani abu dai haka. Daga nan kawai sai ya ce sunan kamfaninsa Alibaba. Daga nan ya dawo China ya buɗe kamfanin da ake cewa Alibaba. A shekarar da ya buɗe wannan kamfanin, ya samu ribar ta kai dala miliyan 5. Ya ga a kuɗi masha Allah, kawai sai ya ci gaba da aiki. A shekarar 2000 sai ga kuɗin kamfanin Alibaba ya samu kuɗin da ya kai dala miliyan 20. Daga wannan lokaci ya ci gaba da kasuwanci, Allah yana buɗa mar, Allah yana ƙara taimakonsa, shi kuma yana ƙara jajircewa, yana ci gaba da bincike, sai da ta kai Alibaba yanzu tana ɗaya daga cikin kasuwanni na intanet na duniya. Idan ba ta zo ta ɗaya ba, to za ta zo ta biyu ko ta uku, ba dai za ta haura ukun farko ba. Yanzu haka a shekarar 2015 an tabbatar da dukiyar Alibaba sai da ta kai dala biliyan 15 da miliyan 150. Kar ku manta fa, wannan kamfanin na wannan gayan ne da muka fara tarihinsa tun da farko. Yanzu haka Alibaba akwai kamfani sama da guda shida a ƙarƙashinta, akwai irin su AliExpress da makamantansu. Shi yasa kuke ganin ana rubuta Alibaba Group. Yanzu haka dukiyar Jack Ma sai da ta kai yawan dukiyar ƙasar irin Norway da irin ƙasar Nemsa da Iran da kuma ƙasar Holland da sauran ƙasashe dai makamantansu irin Sweden da sauransu. Ba a maganar ƙasashen Afirka, ana maganar ƙasashen Turawa da manya-manyan ƙasashen Larabawa. Jack Ma yanzu haka shine mutumin da ya fi kowa kuɗi a ƙasar China, ƙasar da take ɗauke da kusan mutum biliyan 1 da ƙari. A ce wannan mutum shine fi kowa kuɗi a ƙasar China. Kun ga yanzu ko a Afirka aka ce mutum ya fi kowa kuɗi, ya kuke ga? Kai ba ma Afirka ba, ko a Najeriya ma aka ce mutum ya fi kowa kuɗi, to ya kuke gani? A nan za mu tsaya a tarihin wannan bawan Allah. Ina so ku rubuta min a ƙasan comment me kuka koya a tarihinsa, wani darasi kuka ɗauka. Kun dai ji mutum ne mai haƙuri, mai jajircewa kuma mai sadaukarwa. Ku faɗa min me kuka ɗauka a cikin tarihinsa. Kada ku manta ku danna like a wannan bidiyon kuma ku yaɗa wa abokananku.